Yanzu dai wannan shine kan hanyar Kaduna, Abuja zuwa Kaduna. Haka yanzu gashi nan tun daga nan Audu Jangwam kuna kallon dai ga layin motoci nan, motoci an layanta. Tireloli ne wa'annan masu ƙoƙarin shigowa cikin garin Kaduna, sun gagara shigowa cikin garin Kaduna sakamakon matsalolin da ake samu nan an shiga na 'yan Castelia. Duk da dai ba wai an hana shiga garin Kaduna ba ne, amma abin da direbobi suke tsoro yanzu, a je a ce sa fito, kunna fitila, sa wannan. Kowa ya san yanayin yadda hanyar nan yake, rashin kyan hanya da muke fama da shi. Wani zubin daidai gurin 'yan Castelia ma kana sa trafficator, wallahi trafficator za ta mutu. A cika taron da kai kanka ma da ka fita kai tafiya baka samu wa'innan kuɗaɗen ba. Mafarin da yasa direbobi kenan ke haƙuri su zauna a bayan gari sai dare yayi, kamar daga ƙarfe 6 a shigo. Ni kaina yanzu da nake wannan bidiyon yanzu haka, da na je kan gaba kaɗan zan je in faka, duk da dai ba ni ke tuka motan ba, amma dai ni ke ɗaukan bidiyon yanzu. Mai tuka motan daban, dan kar wani ya ce ko ina tuƙi ne ina ɗauka. Shi yasa nake fashin baki hakan nan, kowa ya zama ala basirati. To ku kalla dai wannan al'amari ku gani. Mu shawarwarin da muke ba ma su kansu 'yan Castelia ko kuma gwamnatin jihar Kaduna, ya kamata a ce a duba a san menene mafita akan wa'annan motoci da suke fakin a bayan gari. Akwai hanya ta bypass ake bi, ba ta cikin gari ba. Yawanci wayannan motocin wasu masu wucewa Maiduguri ne, wasu Kano, wasu Potiskum da sauransu dai duka hakan nan. To ya kamata a ce an yi wani tsari, kai ko da waybill ne a yi wadda za a dan dinga bada ko da naira dubu dubu ne. Na san yanzu dukan layin nan inda za a ce a bada naira dubu dubu, a bada wani receipt a wuce garin Kaduna, da dama za su bada. To kuma kusan kowane gari suna da irin nasu. Yanzu kamar Port Harcourt, idan ka duba akwai wani sticker da fito shi da ake ce mai triangle. Gashi nan kuna gani, gashi nan wannan sticker triangle na Port Harcourt ne. To shi wannan sticker idan kai yanke shi sai bayan shekara ɗaya, 12,000 muke siyan shi. Kano kuma wata takarda suke mana waybill naira 1,500. In ka yanka shi cikin garin Kano ba inda ba za ka shiga ba, ba wanda zai ce ma kala. To ya kamata dai a duba wannan shawarwarin, domin yanzu haka daga wata uwa duniya muke, kuma ba garin da ba mu ratsa ba da rana. Har cikin Abuja ma mun shiga mun fita, amma yanzu gashi Kaduna ya gagare mu shiga. To mu muna kawo kukan mu, dan Allah a duba mana wannan al'amari. Garinmu ne Kaduna, kuma muna alfahari da ita. Abinda kuma yasa ne wannan bidiyon, na san shi kanshi shugaban 'yan Castelia idan ya ga wannan bidiyon, in Allah ya yarda zai duba ya yi abin da ya kamata a ciki a kai. Haka kuma shi kanshi mai girma gwamna, mun san shi, shi ma yana da ƙoƙarin bibiyan irin wayannan abubuwan, kuma zai yi abin da ya kamata. Allah ya ba mu ikon gyarawa baki ɗaya. Na ku har kullum Abu Sha'ban Nasara.
Ya aiki, baba?
Alhamdulillah.
Tun ɗazu na ganka kana ta tafiya hanya.
Eh wallahi.
Ya kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah.
Yanzu nawa nawa ne kayan naka?
Wannan ka? Yau ina sayarwa 700. Ina sayarwa.
A ina kake karɓowa?
Eh?
A ina kake karɓowa?
Ƙofar Wambai.
Ƙofar Wambai.
In Allah ya sa Eh?
Kuɗi kake biya? Kuɗi kake biya ka karɓo ko?
Insha Allah.
Nawa ne jarin naka?
Wallahi jari na mai gida baya wuce 1,000, 1,500.
Yanzu ka samu 20,000, ya za ka ji?
A to yalla ba zan iya sarrafa su.
Insha Allah.
In Allah da.
To akwai dama da Allah ya baka yau.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Yau.
Allah ya saka da alheri.
Akwai wata baiwa Allah tana Ingila.
Allah ya saka da alheri.
Tana taimakon irin ku. Ka ƙirga min sai ka ga min nawa ne.
To.
Rabo ne ya tsaga.
20 ne.
20,000.
Eh.
To shikenan.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Amin, mata addu'a, mata addu'a.
Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin.
Allah ya biya. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya rufa asiri.
Amin, na gode.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya biya.
Sunanka? Ka riƙa ɗaga murya.
Mami.
Ya suna, ya ake ce ma?
Na ana ce mun Abba.
Abba ko? Daga ina kake?
Na daga
Jajimaji?
Eh.
Wani gari ne Jajimaji?
Na wajen wannan Yobe.
Wajen Yobe.
Eh.
Me ka zo yi nan?
Tare da yayana muka zo da yayan wannan.
Tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, me kuka zo yi?
Na rantse da Allah muna tafiya bara.
Bara kawai ke kai da yayanka?
Eh.
Ba, amma in na fahimta, in za ka gaya min gaskiya, makaranta allo kuke yi ko ba makaranta allo kuke ba?
Na rantse da Allah ne ba na makaranta.
Ba ka makarantar boko? Da yi shiru mana. Kana makarantar boko?
A.
Kana makarantar allo?
A.
Kawai yawo kake yi ko? To yanzu yayan naka kuma yana ina?
Na da muna kwana da su da yayan wannan.
A ina kuke kwana da su?
Na a can Leruwa.
A railway da kuke kwana?
Eh. Eh, da safe da muka muna neman shi mukan zuwa. An wannan na
Wato dai abin da fahimta, su yayyen naka sun watsar da ku, sun tafiya su yawon neman barar su.
Eh.
Gurgu ne yana ko makaho?
Gurgu.
To da kuna yi mashi jagora, kuna tafiya yawon bara da shi ko?
Eh.
Yanzu kuma ba ku ganin shi?
Eh.
To shikenan. Yanzu ina kake samun abinci?
Abinci? Eh, mu je mu koro maza abinci. Eh, mu sai.
Ba a jinka.
Eh, mu sai da eh, mu sai abinci.
Sata robobin mutane kuke yi?
Eh, mu sai da ko mu abinci ko mu sai da wasu.
Robobi kaɗai kuke sata ko kuna sata wa'ansu abubuwan da yawa?
Na robobi ne ya ƙarfe.
Sai ƙarfe, sai kuma me?
Eh.
Ai wancan ya ce min ba su kaɗai kuke yin sata ba. Kaga ai shi sani ce gaya min gaskiya.
Eh, sai ƙarfe, eh, kuma yau muka taho muka ɗau takalman.
Kuka sa kuka saci takalmi.
Muka ɗau takalmi.
To yanzu kun yi alƙawarin cewa daga yanzu za ku iya daina wannan sata in na baku wannan jarin na fiya wata?
Na rantse da Allah na wallahi.
Kun gare kun ce su nawa aka kama ku kuna sata?
So ne da na yau da na yau da na je da eh wannan.
So biyu ko? To ka yi alƙawarin daga yau ka daina sata?
Na rantse da Allah.
In ka ƙara Allah ya sa ka mutu.
Eh.
To shi ke.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu, za ku same su da ɗumi su.